وعلى آله وصحبه أجمعين حق قدره ومقداره العظيم.
حرف السين.
نعم.
سلام على إهل وبير أريسي تحل كلامنا وهوى نقوسي. مشارب خير الخلق صفوة خلقه وأعظم ملك ساس كل نفوس. وقد أفصحت القلت مادات إنه لأفضل مالوك غزا بخميس. وقد برعت في العلم عزم بسره وطاوأه للرشد كل رئيس.
نعم.
وقد سحقت أصحابه كل مجرم وقد أبقت بالطيب بير أريسي. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد سخوا بنفيس. حرف السين.
Harafin sun Shehu ya ce Allah ya ƙara masa faila.
آمين. سلام على إهل.
Wannan ƙaliya mai baitoci shida. Mun faɗa ko? Ko da ake rubutawa ana istimalinta kala-kala, ana sha don neman fatahi da samun buɗin kai, ana yi wa yara da manya ma, kuma da neman albarka saboda abin da ta tare a ciki. In Allah ya ba mutum dama ya samu ma ya sami ruwan rijiyoyin ko na rijiya ɗaya daga cikin rijiyoyin ne, ko ya tofa a ciki ya sha, ko ruwan ya yi rubutun ya wanke da shi. Rijiyoyin da Shehu ya ambata a cikin rijiyoyin Madinan nan, wanda zallar ruwan su shan sama kawai hayewa ne, ko? To na sha faɗa adadin kada amince, ana yi wa yara saboda samun shirya da samun fahimta da samun albarka cikin karatu da kuma cikin rayuwa. Ta kowane irin niyya aka yi aka sha ana yi. Mun faɗa ana maimaita su so shida ko? Sai a yi salatul fati a ƙarshe ya zama shine cikon na bakwan, sai a wanke duk ta yadda aka yi ana sha, a sha, a goge jiki, a komai da ruwan. Shine Shehu yake gaida waɗannan rijiyoyin na Madina saboda soyayyarsa da manzon Allah. Na'am.
سلام على إهل.
Shehu ya ce gaisuwa ya tabbata a bisa rijiyar nan ta Ihinu.
وبير أريسي.
Da kuma rijiyar nan ta wato ainihin Arisu.
تحن كلامي نحوها.
Ce wannan biru Arisin nan alƙaluma na tana yin shauƙi na hawa zuwa katarnanta, tana ta yabo gare ta.
ونقوسي.
Da takadduna duka suna yabo zuwa waɗannan rijiyoyi masu albarka. Shi biru Garsi, biru Arisi, biru Roma, biru Ali, biru Usman, ga sunan dai a Madina duka. Har da biru Gars ɗin nan da manzo Allah ya yi wasiya cewar an yayi wafati a yi masa wanka da wannan ruwan rijiya. Da manzo Allah jikinsa yana zazzaɓi sai ya ce a kawo ruwan rijiyar a yi ta kwara masa. A nan rijiyar. Allah ya ƙara annabi da na'am, gaisuwar Shehu da tamu duka su tabbata zuwa waɗannan rijiyoyi masu albarka.
مشارب خير الخلق.
Wannan rijiyoyin da muke ambato, Shehu ya ce mashaya ne na fiyayyen halittar Allah, nan ne yake sha.
صفوة خلقه.
Tsarkakakken nan na halittar Allah shine Annabi Muhammadu.
وأعظم ملك.
Shine kuma mafi girman dukkanin mulki, koko mafi girman duk wani mai mulki.
ساس كل النفوس.
Da ya shugabanci dukkanin rayuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifici duk wani mai mulki da mulkin da daraja da girma da ɗaukaka da iya shugabanci.
وقد أفصحت نطق الجمادات.
Ya ce sannan wato nuɗukin nan, furucin nan na sandararru haƙiƙa ya yi fusaha.
إنه.
Haƙiƙa fusaha da yake na shi sandararren abu ya yi fusaha, ya yi furuci. Balle yaro ka rubuta masa ka bashi. Abinda kuwa furucin sandararrun nan ya yi fusaha cikinsa, ya ce innahu haƙiƙa manzon Allah.
لأفضل مخلوق.
Wallahi shine mafificin abin halitta na Allah duk a cikin fasahar da sandararrun abubuwa suka yi magana na ruwa da dutse da yashi Da sauran da bishiya duka sun yi magana da manzon Allah. To result ɗin maganar suna nufin bayyanar da cewa wallahi manzon Allah Muhammadu shine mafificin halittar Allah kakaf. Shine natijar magana. Wa qad afsaha nuqul jamadati ko
إنه لأفضل مخلوق.
Innahu la afdalu makhluqin.
غزا بخميس.
Gaza kuma shine ya yaƙi kafirci da kafirai bi hamisi da tawaga ta yaƙi.
وقد برئت في العلم
Ujumun bai bayi hakika sun yi kaye, sun yi fice cikin ilimi.
بسره.
Da albarkacin sirrin manzon Allah ne, irin su muni in yas ɗin. Ka gani ana ganin mu bai bayi, to mu ne ba dama gurin ilimin ujumun, amma bi sirrihi, sirrin manzon Allah ne.
وطاوعه للرشد كل رئيس.
Dukkanin wani shugaba ya bi manzon Allah zuwa shirya.
وقد سحقت أصحابه كل مجرم.
Sabon manzon Allah sun nike, sun tishe dukkanin wani mujrimi.
وقد أبقت بالطيب بير أريس.
Biru arisi, biru arisi abakat ta tayar da kamshi, wato ainihin biɗibi da kamshin nan na turare na girma da ɗaukaka, saboda manzala ya sha, kuma ragowa annabi an zuba, har gobe in ka ɗebo ruwan ka sha za ka ji kamshin yake, saboda manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
قد سخوا بنفيس.
Alu da sabu ko suna hakika suka yi baiwa, wato da abu wanda yake mafi ainihin tsada, shine rai, don ɗaukaka addinin Allah.
حرف التاء. تقدرت الدنيا وزلزلت الأرض وغيرك رب المصطفى آدم مخدوم. أصل المصطفى باب الإله بفضله نيل لنا بسطا به يرفع القبض. هو البحر واو المصطفى القرم جوده به فادت الأنوار واتسع الفيض. وقد آن منه أن يجود بنزرة فمسود ترجو غير طاح ولا البيض. وقد جاءنا منا رؤوفا بكلنا رحيما حريصا حقه الدار أن نقضو. وقد بلغ المختار أدى أمانة وناصحنا كلا وما سئد البعض. وقد ساد سودان بحب نبينا وقد زل بيض في سرائرهم مغدو. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة نرى فيه بها حيث ما نمدو. عليه صلاة الله ثم سلامه تجود لنا الأنواء والنبت والأرض. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب على الدين قد حدوا.
Na.
حرف التاء.
Harafin ta, Shehu ya ce:
تكدرت الدنيا.
Duniya ta gurɓata.
وزلزلت الأرض.
Ƙasa kuma ta girgiza, alkiyama ta matso, lamari ya yamutse.
وغيرك رب المصطفى أدم.
Waninka kuwa ya Ubangijin abin zaɓi Annabi Muhammadu, waninka ya Allah Adamu rashi ne.
محض.
Tsantsan rashi, duk wani Allah sunansa babu. Kai kawai.
أصل المصطفى باب الإله بفضله.
Ya kusanta, wato abin zaɓin Allah, wato ainihin ƙofa ta Allah da farala tasa.
ينيل لنا بسطا.
Ya yi baiwa gare mu, wato ya ba mu basaɗi, shine yalwa da farin ciki.
به يرفع القبض.
Da shine kuma ake abin da imana na baiwa nan na basaɗi, da shine kuma ake ɗauke mana wato kunci da ƙuntatawa, ƙabar ake ɗauke shi daga barinmu.
هو البحر.
Shi kogi ne.
وهو المصطفى القرم.
Shi kuma shine Mustapha abin zaɓin Allah, Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. جوده.
Alƙarmu wanda yake sadauki, Juduhu baiwarsa.
به فادت الأنوار.
Da shi ne wato ainihin hasakai suka ainihin kwarara da naɗin ni'imomi.
واتسع الفيض.
Kuma wato ainihin faidi ilahi ya bai ya kuma yalwata. Faratil anwaru ne ko? Wattasa alfaidu. Faira kuma da kwararar baiwa daga Allah ya yalwata, ya shimfiɗu, ya mamaye kowa da kowa. Da albarkacin baiwar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وقد آن منه أن يجود بنظرة.
Ana ya yanzunta daga manzon Allah an ya juda ya yi baiwa gare mu bi nazaratin, ya baiwa yanzu gare ni da duba. Ya bani ganin san gashi gwayan. An ba shi a ba mu a ƙara mana. Na'am.
فما السود ترجو.
Ba ainihin wato baƙaƙe ya kamata ka yi buƙata ba.
غير طه ولا البيض.
Wani ɗaha ba kuma farare ba, ba baƙaƙe ba, ba wasu farare ba, ba su ya kamata ka yi shauƙi ko ka dinga ƙaunar saduwa da su ba, gairu ɗa wani ɗaha, annabi kawai.
صلى الله عليه وسلم.
Ko naira ce, ko bebe ne, ko ma waye, watsar dai, nemi manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda shi annabi a cikinsa komai da komai yake. Wanda ya samu manzon Allah ya samu Allah. To komai kuma man wajada Allah faqad wajada kulla shay'in, man faqada Allah fa. Amma in ma hayaniya duniya ce ko wani mulki ko wani me, duk yana cikin annabi, riƙe ma'aiki ka gani. Na'am.
وقد جاءنا منا رؤوفا لكلنا.
Hakika manzo Allah ya zo mana daga gare mu, kuma halin kasancewarsa yana mai yin jin kai gare mu duka.
رحيما.
Yana mai kuma jin kai dai gare mu.
حريصا.
Kuma halin kasancewarsa yana mai kwaɗayi gare mu na samun wato alkhairi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaikum ma anantum harisun alaikum. Ko? Sai mana me? Bil mu'minina ra'ufur rahim.
حقه الدهر أن نخدو.
Kuma haƙƙinsa mu mutuƙar zamani ba za mu warware ba, muna nan tsaye da shauƙi da ladabi da girmamawa da ɗa'a ga manzon Allah. Allah kai mana haka.
آمين.
Ka ban mu da kiyaye haƙƙin abada.
وقد بلغ المختار.
Shehu ya ce haƙiƙa abin zaɓin Allah ya isar mana da saƙon Allah.
أدى أمانة.
Ya kuma bayar da amana ta Allah.
وناصحنا كلا.
Ya yi nasiha gare mu baki ɗayan mu do.
وما سعد البعض.
Amma ba'arunmu bai arzuta ba, domin ba su bi nasihar manzon Allah ba. Mu kam alhamdulillahi. Adda amana, nasaha al-ummata wa adda al-amanata ko wa ballaga ar-risala wa jahada fillahi haqqa jihadihi sallallahu. Allah ya shaida mu, mun shaida. Na'am.
وقد ساد سودان.
Hakika baƙaƙe sun yi shugabanci.
بحب نبينا.
Da sababin soyayyarsu annabinmu sai suka zama shugabanni maɗaukaka a duniya, maɗaukaka a lahira.
وقد ظل بيض.
Farare sun zama sun ƙasƙanta.
في سرائرهم بغض.
Buguru wanda ƙiyayya ta annabi take ɓoye a cikin zukatansu, su ne mahasadan annabi. Ka san ƙin annabi sai dai ɓoyewa. Ko mutum ya shiga tashin hankali. Allah ka kiyaye.
آمين.
Duk wanda yake ƙin annabi baya zama komai duniya da lahira. Komai zai samu kuma ba zai zama ba. Sai dai ka mazo kusa da shi kai ta jin wari. Wa ƙin annabi kenan, saboda haka zalla kenan.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة نرى في حصنها.
Salatin da ake ganin mu cikin wato ainihin tsarinta da birninta.
حيث ما نمضو.
Bigiran da duk inda muka shuɗe ana ganin mu cikin birni, cikin tsari na ainihin wato salatin manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم
Sannan gaisuwarsa.
تجود لنا الأنواء.
Anwa'u, nau'o'in ni'imomi. Muje.
والنبت.
Da kuma tsirrai, nau'o'insu na tsirrai na abinci.
والأرض.
Da kuma yalwa da ainihin na ƙasa, alhairunsa da kanta ta dinga bayuwa izuwa gare mu da albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وأصحاب.
Da sahabban manzo Allah baki ɗayansu, alu da sabu kuwa.
على الدين قد خطوا.
Kada Haƙiƙa sun zabarar da bayi, sun kwaɗaitar da mu aladdini, a bisa riko da addinin musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi.
حرف الثاء. ثواحب خير الخلق قد في خلدني فوزا، وقد نلت منه السر والعلم والكنزا. إمام وهاد في مشاهد دهشة لدى عالم الأرواح قد أوضح الرمزا. بلى قال مهما الحق قال تجليا، ألست برب قبل أن زهرف العزى؟ فقال جميع الرسل ما قال مرشدي، وكل نبي ثم من عرفوا الميزا. فكان أمام الكل للكل قاعدا، فمنه جميعا ما إلى الرسل قد يعزى. عليه صلاة الله ثم سلامه، أنال بها الألياء والرشد والفوزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، تزيل ضخاء القلب والحمز واللمزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، تقيني شر السهر والضرب والوكزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، تسخر لي دهري ولم ألكزا لكزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب قد أنلنا بهم إزا.
Na'am.
حرف الثاء.
Na'am. Harafin sa, Shehu ya ce.
ثوى حب خير الخلق في خلدي فوزا.
Ya ce hubbu khairul khalqi, soyayya fiyayyen halittar Allah shine Annabi Muhammadu, sawa ya zauna fi khaladi, a cikin zuciyata. Zaman son Annabi ko a zuciyar nan tawa Rabauta ne.
فوزا.
Allah ka ƙara rabautar da mu.
آمين. وقد نلت منه السر.
Shehu ya ce haƙiƙa na samu sirri daga soyayyen nan ta manzo Allah.
والعلم.
Na samu ilimi ladunni.
والكنزا.
Na samu taska kwasa kashe, babu talauci, duka da sirrin soyayyen manzon Allah ne. Yanzu dan Allah ba dole mu gode ba?
الحمد لله.
Yanzu wani lakani ne da ya kai wannan da ba a baka ba? Ka riƙe wannan, ina ruwanka da kashi? Sai ka dai ka kashe. Ka gani? Duka daga sirrin manzo. Banda Shehu ina ake samun wannan? Komai an gaya mana sirrin gashi. In ka je kana ta hayaniya, kana hasada, kana faɗa da wani don wani duniya ko wani abun da kai ka wahalar da kanka. An babu komai. Annabi ne. Zuciya ba zafi, ba tashin hankali, ba damuwa. Allah ya ƙara Annabi daraja. Na'am.
إمام.
Shi Annabi alaihi salatu wassalamu shugaba ne.
وهاد.
Kuma mai shiryatar da bayi ne.
في مشاهد دهشة.
Cikin mahaɗan nan ta gigita, a mashadin gigita da kowa yake rikicewa, shi mai shiryatar da bayi ne.
لدى عالم الأرواح.
Kuma mai shiryatarwa ne a lokacin da aka gigice a alamul arwahi. Oh, lada al full stop. Imamun wahadin fi mashahidi dahshatin. An gama karatun. Shi shugaba ne mai shiryatar da bayi a mashadi na gigita, a duniya ne ko a lahira ne, rikicewa ne, yamutsewa ne, shi da yake shiryatar da kowa ya nutsu. Amma lada alamal arwahi istinafi kenan. Nan ga alamul arwahi kuwa.
قد أوضح الرمز.
Hakika manzo Allah ya warware ramzan Allah, ya yi fakki ya fassara. Za ka ji.
بلى.
Ƙala, manzo Allah ya ce bala. Abin da ya faɗa kenan. Mama.
الحق قال تجليا.
Ko da yaushe Ubangiji Allah ya faɗa yana mai tajalli.
ألست برب.
Shin ba ni ne?
Annabi ya amsa da bala kai ne Ubangijin, tun gabanin ba a ƙawa su ba su ƙawata Uzza ba da Lata da suke bautawa. Tun ba allolin ƙarya ya tabbatar da Allahn gaskiya. Annabi Muhammad.
Sallallahu.
A alamul arwahi ko mazaunin rayuka, ruhin kowa yana nan a haɗe. Shine Allah ya yi magana da ruhin hikan, ga tambaya su amsa ko a narkar da su a fasa jikin. To da Allah ya tambayi ruhi kan kowane ruhi ya gum, ba wanda zai siya ba wanda ya shi ne ruhin ma'aikin Allah ya amsa tambayar Allah. Lokacin Allah ya ce alastu, alastu, alastu bi rabbikum, aka yi shiru, ba wani ruhin, wani ruhi ne ya sani sai ruhin manzo Allah ne. Shi ne ya ce bala anta rabbuna haqqan. To daga nan ne ruhin kowa da kowa na manzanni da annabawa suka yi ta amsawa, kowa akan martabarsa. Shi ne an tambayi Maulana Shehu Ahmad Tijani ruhin waliyan Allah da suka yi ta amsawa, ruhin kai shi a ni ruhina da ruhin ma'aiki suna tare, sannan aka amsa ta farkon. Ka gani? Ce bala anta rabbuna haqqan. Daga nan ne kowa ya saci amsa ya amsa.
فقال جميع الرسل ما قال مرشدي.
Jami'ur rusuli, dukkanin manzanni suka faɗi abin da mai shiryatar da ni ya faɗa, shine Annabi Muhammadu.
وكل نبي.
Kowane annabi daga ciki shi ma ya faɗa.
ثم من عرفوا الميزا.
Sannan wanda suka san mayyazewa su ne waliyan Allah da salihan bayi, su ma suka faɗi amsar da suka ji an faɗa daga halaran manzo Allah.
فكان أمام الكل للكل قائدا.
Amma dai shi shine a gaban kowa ga wajen faɗin amsa ruhin manzan Allah, kuma shi jagora ne ga kowa wajen amsa wa Allah wannan tambaya.
فمنه جميعا.
Shi kuma daga gare shi ne baki ma kaddi uza abin da ake jinginawa Zuwa manzanni.
ما إلى الرسل. فمنه جميعا.
Daga manzan Allah ne duka, duk wani abin da kaji an jingina shi na girma da mu'jiza da wani karama wajen manzannin Allah da annabawa, to minhu daga manzan Allah ne. Fa minhu unilu ma unilu lihumada kazaka karamatin li ahli wilayatin kyau da annabawan da man duk wani girman da kaje da duk wani karama da duk wata mu'jiza minhu daga manzon Allah ne. Kamar yadda kaji amsan nan manzanni da annaba sun samu daga gare shi, waliyai duk sun samu daga kuma annabawa da manzanni da mala'iku da salihan bayi, kowa da ka sani sai da ya amsa. Inda da wani jinsin da ba su amsa ba da babu su. Har jinsin komai lalatar bawa sai da ya amsa, kowa gwargwado gwargwadon martabarsa. Amma full amsa dai ka ji ta daga manzan Allah, bala anta rabbuna haqqan. Manzanni suka amsa, annabawa, mala'iku, kowa gwargwado. Wani matsayinsa ma sai dai ya ce bala, wani matsayinsa zai iya cewa bala anta, wani kuma matsayinsa ma an shigar. Kowa dai sai da ya amsa a bisa gwargwadon martabarsa da matsayinsa dangane da halara Allah. Allah ya kara na daraja.
عليه صلاة الله.
Latin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أنال بها الألياء.
Ina samun ɗaukake-ɗaukake biha da albarkacin salatin nan ga manzo Allah.
والرشد.
Da kuma samun shirya.
والفوز.
Da kuma rabauta.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تزيل طخاء القلب.
Salatin nan tana kawo min da raɗaɗin nan na zuciya da damuwa.
والحمزة.
Da kawo min da kuma ƙibce.
واللمزة.
Da ya fice duka babu shi a gare mu. Amma ka zo za ka yi mana zumɗe da ƙibce, kanka za ka yi wa. Allah ya riga ya tsare mu. Ba ma yi ba a yi mana, in kai mana ka janyo wa kanka garari. Ka je ka runyi wa bayan Allah zumɗe, ka zumɗo tsohon banza ya biyo ka. Talauci ba?
Wani bawan Allah ka nemi kallon banza, idan ka zai dawo da talauci. Shikenan an gamu. Ko ka samu mushkiloli, wani ko mushkila ka ta haɗu da bawa kenan har iyalansa, har bayan bayansa. Sai a hankali. Tun da dai gashi daga halar manzo Allah an kawar mana da ɗaha alƙalbi, an kawar mana da hamzu, an kawar mana da lamzu, ba mu iya ba, ba mu da su, to kakkai mana.
عليه صلاة الله.
Zatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تقيني شر السحر.
Albarkacin salatin nan tana tsare ni sharrin nan na sihiri.
والضرب.
Da duka, ba mai duka na.
والوخزة.
Da kuma kutufo. Wakazu kutufo ko mari. Eh, waƙa irin duka da duk hannu duka ya make ka. Ko ka buɗe hannu ne ko kai kutufo, ka iya ce mar mari ko kutufo.
عليه صلاة الله.
Talatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تسخر لي دهري.
Salatin nan tana mai hore zamani na gare ni.
ولم ألكزن لكزا.
Babu ana gaura mari gare ni mari, lakazu mari shine laɗan buɗe tafiya a fuska. Ba ni ba mari, ba mai mari na. Mari Shehu ya ce mari fa. Saboda albarkacin salatin mu ga annabi.
صلى الله عليه وسلم. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
قد أنلنا بهم عزا.
A alu da sabuko da haƙiƙa aka saman mana da buwaya da girma bihim da albarkacin su radiyallahu anhum.
حرف الخاء. خليلي صفا وقتي وتم لي البسط، ولم أر للصب العليل دواء قط. وذاك لمن يهوى الأمين كرامة، فما حبه إلا السعادة والقسط. فمن جوده الكونان والأمر ثم ما تعالى، وحب المصطفى ردء من يسطو. رسول سوى في الغيب دهرا موحدا، وما سمى من ينفي وتم له البسط. وكان رسولا هدى آدم طينة، وماء فما الجدوى لغاو وما الخبط. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بعيد القبض ينسحب البسط. عليه صلاة الله ثم سلامه، وتعلو صدوري ثم شكلي كذا النقط. عليه صلاة الله ثم سلامه، يزيد غرام الشيب والكبر والشمط. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب، وآل وصحب في سوى الدين لن يسطو.
Na'am.
حرف الخاء.
Harafin ha'i Shehu ya ce,
خليلي صفا وقتي.
Ya kai abokina safa wakati, haƙiƙa lokacina ya tsarkaka.
وتم لي البسط.
Basaɗi nawa da yalwa ya cika gare ni, ina baka labari.
ولم أر للصب العليل دواء قط.
Walam ara ban ga dawan magani ba, ƙaɗɗo da ɗai, lissabbil alili ga mai tsananin soyayya, mai illa ciwon soyayya, ni ban ga maganin ba, ban ga kuma mai ba da maganin ba.
صلى الله عليه وسلم. وذاك لمن يهوى الأمين كرامة.
Wancanan ka koma ga wanda yake soyayyan nan ta amintaccen Allah girma ne da ɗaukaka.
فما حبه إلا السعادة.
Soyayya annabi bai zama ba face arziki.
والقسط.
Da wani shafcecen yanka na baiwa daga Allah, an shafto ƙisi rabo. San annabi shi ne ainihin sa'adati. Kuma annabi ya burge ka, ka ji daɗin annabi, kai ta kururuta annabi. To wannan wani yankin rabo ne daga Allah. Na
فمن جوده الكونان.
Kasantattu biyu daga baiwan nan na manzo Allah ne.
والأمر.
Lamarin kuma.
ثم ما تعالى.
San macananka lamari ƙul Kowane lamari ne ta'ala ya ɗaukaka duka daga ainihin baiwan manzo Allah.
وحب المصطفى.
Yace kaga soyayya ta abin zaɓin Allah.
ردع من يسطو.
Daka tsawa ne ga mai yin tumbanci da nuna ƙi ko kuma ya saba doka ta Allah. To inda soyayya tsawa take sai a yi daidai. Shi sa ake son annabi, a kama shi a riƙe da kyau. Ba za ka ji masoyin annabi a cikin alfasha ko a cikin barna ba, babu. Inda ka ga barna ta yi yawa ko kuma mutum ya iya lalata da iskanci, babu son annabi ne. Shi soyayya annabi rada umman yas'u ne. Mai barna ma daka matsawa yake sai ya normal. In ka ga ana barna, to son annabi ne bai samu ba, wa iyazu billahi. Shi ne za ka ga a'a, sai ka ga wani abun ana yi sai ka rasa to hauka ne ko kuma tsananin tsiyan ne, dama ita ce asali. Me yake sa haka ne? Ai in to sirrin lamarin soyayya annabi ne. Ko ka samu wani na ƙin bin iyayensa da son annabi kuwa, ko ka samu wani ya iya zagin dattijai.
Subhanallah.
Ka samu wani ɗan yaro ya iya ya zazzagi mutane, ya ci mutuncin bayan Allah. Ka samu dattijan da ya haifi uwar uwar kama, sai ka ji mutum an samu to wannan ba son annabi ne.
Gaskiya.
Don wani iskanci ne da idan da soyayyar ɗigon son annabi zuciya ba ta iya haka. Ka san shi mai son annabi kowa mai girma ne. Yanzu kana son annabi ka samu dattijo ko tsohon makaɗi ne ka zage shi? Tsoho da ya girme ka, ya girmi uwarka. Ai shi to san annabi shi ne yake wato kamar mai gini ne ya zo ya ce kawai bari ya ta gini ya ɗora bulo, babu saitawa babu. Insha Allah an jima kaɗan abin zai zama ɓanna. Kai gini no siminti no rodi. To san annabi shi alkhairi ne. Wallahi bayi idan aka rasa shi ko ya yi lo, to mushkila kuma za ta yi haya. Duk musibar da kuke ji ake ganin nan da bala'in nan, ka ga mutum wato ya zauna ko kuma yana faɗin abin da wato bai kamata a gaya wa bayin Allah ko dabbobi ba ne, amma za ka ga ana gaya wa manya-manyan waliyan da su ne magada annabi, ana cin zarafinsu. To irin wannan in ka gani fir ɗin nan ne za ka ɗauko hadisin fir ɗin nan sai ka gudu. Fir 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 minal majazumi firaraka minal asadi. Kana ganin isa'atul adabi to ba annabi a tare da zuciyar. Allah ka kare mu. Yasa idan da akwai abin da ake yin dan ba a yi kokawa dan a same shi, to ba kamar son manzon Allah. Duk inda za ka tsuguna ka ji ba son annabi za ka ƙaru da shi ba, yi gaba.
Gaskiya.
Yi gaba kawai. Ana daga raina bayan Allah ne raini yake tafi. Ai kowa ya gani dai. Wani karatu ne wannan kuma da yake buɗaɗɗe. Ana taɓa, kana taɓa wanda kake ganin ka raina ka, shikenan. Sai da girmama bayan Allah.
Mutum yadda ake suke mutanen suke ɗaura al'umma kawai idan ya zamto ka girmama sha'iru na addini da sunnan annabi, to kawai shikenan ka gama da komai, kuma baka girmama halar ma'aikin Allah ba.
Dama ai tun farko ai haka suka fito. Tun farko ma wahabiyawa da suka shigo mana ƙasar nan, aka zo da ƙungiyoyi na sharri 1980 menene? Ana girmama iyaye, ana kambama su saboda annabi da Allah sun ce mu girmama su. Aka zo aka ce ba su isa ba. Nan fa aka fara cewa uwa da uba ambulan ne. Kawai ka jefar da shi, in ka ɗau wasiƙa ka jefar kawai, sai sunna. Wannan wace irin sunna ce? Ana ambatan sunna amma ana danna sunna, ana kada sunna, ana ɗaga bid'a. Ba zagi, sai kyakkyawan wato ainihin zato da girmama bayan Allah da jin kai ba komai ba ne. Da kaji kai wani ne ka iya zagin wani kenan, ko ka ga wani yana da shi kai ba ka hasada. Sai ga shi ƙarshe Albarkacin yawan rai akan idonmu aka fara shashancin. Amma albarkacin yawan rai sai gashi komai yana bayyana, manufa ta bayyana ina aka dosa. Duniya ake nema da kuɗi. Rawanin ma aka daina. An zo ma yanzu an ce shi ana zagin rawanin ma, wanda da ko da rawani aka fara. Mutum ya fito a garin nan ba rawani lokacin farko farkon abin gani ake ai kamar wani kafiri. To da yake ba Allah aka nufa ba, ba annabi ba. Saboda haka duk abin da mutum zai yi riƙe Allah. Kuma soyayyar annabi dole ce. Bayyanarwa wajibi ne. Muna son manzon Allah. Ko muna koyi da shi, muna koyi da shi. Kuma wanda duk bai tsaya ya so annabi ba, wallahi shi da Allah ba za su yi shiri ba. Kuma ba wanda zai yi wa annabi mummunan ladabi ko ya rashin kirki ga annabi Allah ya ƙyale shi. Allah bai yi alkawarin haka ba. Allah halimu ne saburu, amma banda a taɓa haƙƙin annabi ba sabaru ba hilmu, sai ya dirza mutum. Ba annabi ba ma, masoya annabi ma Allah ya ƙi a taɓa, ana taɓa su Allah yake ɗaukan mataki. Saboda haka indai ana so rayuwa ta kyau, abin nema ya samu, wallahi mu riƙe annabi, mu riƙe ma'aiki, mu so shi, mu so masoyansa. Don ƙinsa ne yake janyo ake zagin shekhannan, ake zagin waliyan Allah da suka tsaya a hidimarsa da bayyanar da darajarsa. Shi ne kawai. Shi sa duk sanda su bayin Allah suka kai matsayin da aka zage su, ake cin mutuncin su, ƙaruwar girma ne gurinsu, kuma wani sharafi ne. Domin me ya janyo wannan? Asali ake komawa a dubo. Son annabi ne da shiga wajen manzon Allah. Shi ko manzon Allah kaga ba in ba musiba ta zamani ba, gidigat mutum ya yi kan annabi yana da wuya. Amma biye-biyen da za a yi, a taɓa wannan shehin waliyin Allah, a zagi wancan sharifi, dama a taɓa wancan sahabi, sai a gama gewaye-gewayen. In shaƙawar ta kai ta kawo sai a afka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai Allah ya ƙyale? Ba da Allah. Allah mu girmama bayin Allah. Mu dai da haka aka umarce mu, tarbiyyar mu kenan. Kowa ka gani ka girmama shi. Domin girmama ba ma waliyai ba, ba ma manyan salabai ba, al'umma annabi ma ka girmama su, ka girmama manzon Allah. Don al'umma annabi ake cewa ummatu nabiyina Muhammadin. To tunda ta manzon Allah ce, in ka girmama ta, to ina ga hulafa'u nabiyina Muhammad, magadansa, halifofinsa, ‘ya'yansa, masu riƙe da ofis ɗinsa, a ce su za a taɓa. An san an taɓo masifa. Saboda haka kowa ya riƙe a kage, a kange, kuma a so manzon Allah. Duk juyinka, duk tunaninka, duk abin faɗinka a zuci, a fili, kai dai ka tsaya masoyin manzon Allah. To sai Allah ya kange ka da aikata alfasha. Allah ya tsare ka da aikata wato ainihin abubuwan da Allah baya so, sai Allah ya baka akan abin da yake so. Ai da yawa za ka samu wasu mutanen, idan hankali ne da ilimi, ba za ka misalta su ba da wani ba, sai manya can. Ga karatun, ga komai, amma wajen alfasha da aikata abin da aka ga dama da bulilluka haram da luwaɗi da zina, ba abin da ba su yi. Wallahi rashin san annabi ne. A riƙe annabin a gani ma. Za ka karanta Allah ya ce kar a yi, Allah ya ce a yi, Allah ya ce a bari, Allah ya ce in kai kaza wuta ne, amma ka zo ka kama kai ta yi, kai baka samu annabi ba. Allah ƙara mana ma'aiki, ƙara annabi daraja. Na'am.
رسول سوى في الغيب.
Annabi Muhammadu manzo ne na Allah da ya zauna a cikin gaibin Allah shi kaɗai.
دهرا.
Matuƙar zamani, zamani mai tsawo.
موحدا.
Yana mai kaɗaita Allah.
وما ثم من ينفي.
Babu cananka mai korewa.
وتم له البسط.
Basaɗi kuma ya cika gare shi. Babu wani kowa sai shi, sai Allah.
وكان رسولا حين آدم طينة.
Zaman shekarun nan da aka yi na barkatai ɗin nan na hadara ko? Ya kasance kuma manzo hina Adamu ɗinatin, tun lokacin Adamu yana laka da ruwa.
فما الجدوى لغاو.
Tun lokacin babu baiwa ga mai nema.
وما الخط.
Babu fagamniyar yawon neman ma, mai nema babu shi, abun baiwar babu shi, yawon alalibu ma a yi fagamniya a nan a nan ma tun babu. Ma'ana tun babu babu ma manzo Allah yake nan tare da Allah. Kuntu nabiyan ko wa Adamu bainal ma'i wa dini, bal kuntu nabiyan hina la adama wa la ma'a wa la dina wa ana arifun bi nubuwati. To, annabi kenan.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بعيد القبض.
Salatin da yan sahibal bastu yake abotakar wato yalwa waidar kabri bayan kunci, sai mu ji mu maya maya cikin albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وتعلو صدوري.
Sadarori na suna masu ɗaukaka da daraja.
ثم شكلي.
Sannan wasali na.
كذا اللفظ.
Haka nan ɗigo-ɗigo na wani rubutu da nake cikin yabon manzo Allah suna ta ɗaukaka cikin halara Allah da hadaran manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يزيد غرام الشيب.
Wato ice a shaibu furfura wal kibru da girma na tsufa.
والشمس.
Da kuma wato cakuɗin gashi, wato ainihin fari da baƙi.
يزيد غرامي.
Wannan abubuwan yana ƙara bege na cikin manzon Allah, ba ragewa yake ba. Hasan aka tsufa wani sai kaga an kasa. Wani a'a ni nawa ƙarawa yake. Ƙara mun shi Allah ka ta ƙara mana na. Allah kai ta ƙara mana saman.
عليه صلاة الله.
Salatin duk wani uzurin da zai kawo ya mana sanyi cikin hidima da soyayya annabi, Allah kar ka haɗa mu da shi. Allah ko me Allah kar ka kasa da mu. Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
وآله.
Da ala tabbata sannan gaisuwarsa da alayensa.
وصحبه.
Da sahabbai.
في سوى الدين لن يسطو.
Alu da sabu ko ba su yi tumbanciya ba a cikin wani addini. In ka ji sun ce ba su yadda ba sun ja, to kan addini ne. Radiyallahu anhu.
حرف الذال.
Na'am.
ذكرت رسول الله ذكر تلذذي بشيء سواه الدهر لم أتلذذ. وهل ثم غير المصطفى وجماله، وهل ثم من هاد سواه ومنقذي. ذريني يا سلمى لحمي ووحشتي، أقاسي مريرا ووعين تلذذي. ذريني لتذكار الأمين فإنه مال القلب ما لنا وذكراك منفذي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ألفى لوصلك كالذي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها آل على كل جيبذي. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب آل مع
Yana Nura mazi.
حرف الذال.
Harafin zal Shehu ya ce,
ذكرت رسول الله.
Na ambaci manzo Allah.
ذكر تلذذ.
Amma tofa na jin daɗi.
بشيء سواه الدار لم أتلذذ.
Ni lam atalazzi babu ina jin daɗi matuƙar zamani bishayin da wani abu siwa wani ambatan manzo Allah, ko me ba daɗi. Ko me sai ambatan annabi. Komai komai ɗin abin da kake gani mu yanyan annabi kawai.
وهل ثم غير المصطفى وجماله؟
Shin yalla cananka akwai wani Mustapha ko wani kyawun sa?
وهل ثم من هاد سواه؟
Shin yalla akwai kuma wani mai shiryawa wani manzo? Babu.
ومنقذي.
Mai tsamowa tambaya uku ce. Wai cananka akwai ko wani abu zaɓin Allah, akwai wani annabi? Akwai wani mai shiryatarwa kuwa ba shi ba?
Akwai wani mai tsamowa daga halaka ba shi ba? Kaga ukun nan ya haɗa komai. Namu ina mu ku zo mu je. Nasu nasu su tai waje. Ƙara annabi daraja. Na'am.
Zariniya ya Salma lihammi.
Ce ya ke Salma, budurwa ce. Ya ke budurwa Salma, rabu da ni, tana taiman love, tana ta aiki, "I love you, I love you." Ka san yanzu sai ka ga mutum ya kirkice. Haka ba. Kowa fa kuma duk a cikin harkar haka haka ta hakan kuma kowa da irin matsayinsa. Wallahi kaga abun kamar ya ake yi ne. Ya ke kina ta da to shi shan kuma ya fice nan babu mannan zancen. Annabi kawai. Ai shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama idan soyayyarsa ta shiga zuciya ta mamaye ta yi baka baka, an gama kuma an huta. Duk abin da ake sai kaga an ana rigima ma ko ana layin karɓar abin duniya ma kai tausayi ma kake ji. Subhanallah. Ai kamar kissan nan ne da muka bayar na tsoron Allah. To idan ya shiga zuciya ba abin da zaka ji tsoro kuma. In son annabi ya shiga zuciya ba wani abin da zaka so, duk wani abin da zaka so sai kaga wannan abin ya juye ya narke cikin manzon Allah ne. Shi ne yake to shi ne yake tamba yake misali da haka. Allah ka ƙara mana son.
Wa wahshati.
Kuma ya kamata ku gane muna yin karatun mufassara diwani, mufassara a kuma fassarawa an haddace an iya, wancan ma ya iya, duk kun iya. Na gari kaza mun tura ku tafi can ƙasa, ba inda ba mu tura a je a fassara diwani. Amma har yau muna nan, wani ma da zai zai ce ka tsohon mai fassara nan har yau yake. A'a, karuwa muke cikin soyayyar annabi. Eh, geji ne tayarka da komai za ka bar gari ka daɗa geji. Eh, to mu kullum sai mun yi geji an ƙara iska kuma mu gejin tayoyinmu na tafiya ba wai yawa suke a sa a rage ba. A in aka yi gejin ta kai ta cika sai kuma a ƙara. Fassarar diwani kenan. Eh, kowane ɗan yaron gidan na ya iya. Kowa ya san haka, amma kun ga shauƙin da muke ƙarawa shi muke laluba kullum. Allah ya ƙara mana.
Wa wahshati.
Da kuma wato gigita ta zari ni ki rabu da ni lahammi ke budurwa da abin da ya dame ni, himmata da abin da ya himmantar da zuciyata, ki ƙyale ni kawai.
Uqasi mariran.
Ni ina gogayya ne da abin da ya dame ni halin kasancewa ta mai ɗaci abin shi haka nake son sa mariran.
Wa huwa aina talazzuz.
Wannan abu mai ɗacin kuma shine ainihin jin daɗi na, shine shauƙin manzon Allah. Ni kaɗai na san me nake ji.
Zarini litazkari al-amini.
Rabba, ka san Shehu ya san harka. Dan ka kan ka gama gaya mata wannan, ai ba za ta fahimta ba, dole za ta kwashe. Sai Shehu ya kaddara ta yi tambaya. Wai me ya dame ka ne ne? Haba, I love you man. Sai ja zarini litazkaril amini. Rabu da ni kawai abin da ya dame ni ambatan amintaccen Allah annabi Muhammadu shine banni da ambatansa kawai ya ke budurwa.
Fa innahu
Hakika ambatan manzo Allah ya cika zuciyata.
malal qalba Mali nahwa zikraki manfaz.
Babu mazarta gare ni a cikin zuciyata zuwa katannin kuma ambatanki. Ba zan iya ba, baki da guri. Ki haƙura. Annabi ya cika zuciya. Wannan kisar da wannan ice wannan suna tafe su biyu a daji da ɗan uwansa aboki da aboki. Shine can sai kuwa zaki ya ji yunwa ya fito da gudu ya biyo su, ya ji ƙamshin mutane. Da ya biyo su da ɗayan nan ya gigice ya fita da gudu, ɗayan kuma kawai ya tsaya yana kallon zakin. Zakin ya zo ya kalle shi, ya kalle shi, kawai sai ya shige ya bi wancan, sai ya ƙyale wannan.
Shi kuma wannan abokin sai ya bi su. Gudu suke gudu, ai wancan mutumin ya ga ba makawa sai ya maza ya hau bishiya. Sai shi abokin tafiyar tasa sai ya zo ya samu. Yana kan bishiya, zaki kuma yana ƙasa yana ta kartar ƙasa, yana tsalle yana ihu ya zai ya kamo shi. Shi kuma yana can sama yana ta makyarkyata. Shi kuma wannan abokin nasa da ya zo ya same su ya kwanta a gindin bishiyar yana jiran da su gama don su tafi gida. Kai! Na saman nan yana hango su, zakin nan ya gama katantan wasa. Shi da wannan sai dai su kalli juna. Har zaki ya gaji, zaki ya gaji, da ya gaji sai ya sauko, sai ya tafi. Sai can dare lokaci ya nisa, sai ya ce wane? Ya ce na'am wane. Ya ce to ka sauko, zakin ya tafi, sauko mu tafi gida. Ya tafi baya nan. Sai ya sauko yana leƙowa, yana leƙowa. Sai ya sauko, sai suka kama hanya, suka kama hanya. Shine a nan ma na ba da kacici kacici. Na ce a naka tunanin in aka fara tafiya waye zai fara tambayar wani? Ko? Suna kama hanya ko na sama sai ce eh, wani dama kai baka jin tsoron zaki. Sai ce kai ma da kake jin tsoronsa lalura ce, zuciyarka ce da sauran guri. Ni tawa ta cika da tsoron Allah, don haka ba zaki ba abin da nake jin tsoro da ka gani nan. Da ni ma ina da sauran guri da ban cika, bai cika da tsoron Allah ba, ni ma gudun zan yi. Amma kai zuciyarka da space. To shi Shehu yana gaya wannan budurwa ba space ɗin wajen da za a ɗan raka bata, da za a ambace ta, babu. Annabi ya cika zuciyar. Allah ka cika mana da Allah ka dube mu don albarkacin annabi. Wannan bawa, wannan bawa da sansa shine tsira. Allah ka ƙara mana, ƙara zuba mana ƙaunarsa. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
ألفى لوصلك كالذي.
Ake samu na don buƙatuwa da saduwa da kai nake zama kama allazi harfin sila mai buƙatar mausuli.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أعلو.
Ni nake ɗaukaka.
على كل جهبذ.
A bisa burbushin dukkanin wani bijimin malami na zamani na kowa ne ne.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
آينوا نور مأخذ.
Su kuma alu da sabu su ne waɗannan da suka ainihin ganin haske wanda yake mahazin abin rukowa shi ne manzo Allah.